Wancan madafan suna ba da abinci mai daɗi. Idan kana so ka ce wancan madafan suna bayar da ko kuma suna sayar da abinci mai daɗi, da Turanci sai ka ce "That restaurant serves delicious food." Wancan madafan, ma'ana wancan gidan abincin suna sayar da abinci mai daɗi ko kuma suna ba da abinci mai daɗi, da Turanci haka za ka faɗa. "That restaurant serves delicious food." Mun ji na farko? Sai kuma na biyu. Idan kana so ka ce na manta da kiyakiyai ɗina a gida, sai ka ce "I forgot my keys at home." I forgot my keys at home. Ma'ana na manta da kiyakiyai ɗina, ma'ana key ɗin da yawa, ba guda ɗaya ba. Na manta da kiyakiyai ɗina a gida. Kafin mu ci gaba da wannan bidiyon, ka liking wannan bidiyo kuma ka taya mu sharing na wannan bidiyon, ka following wannan page saboda samun content na koyon Turanci a kyauta. Za mu ci gaba da karatu. Idan kana so ka ce ma yaronka sai fa ka gama aikin da aka baka a makaranta ka yi shi a gida kafin ka je ka yi wasa, sai ka ce mishi "You must complete your homework." Sai ka ƙarasa. You must complete your homework. Dole sai ka yi aikinka na gida before playing, ma'ana kafin zuwa ka je ka yi wasa. Before playing, kafin ka je ka yi wasa. You must complete your homework before playing. Sai ka gama aikin da aka baka a makaranta ka zo ka yi shi a gida kafin fa ka je ka yi wasa. Wannan shine zauren mu koyi Turanci. Ni dan uwa Aliyu Rilwanu ina mana barka da wannan lokaci, kuma da fatan ka dan fahimci wani abu a cikin wannan karatun, kuma turancinka ya ɗan yi gaba ko da taki guda ɗaya ne. Hakan mu ya burge mu, mun gode ma Allah. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Idan kana so ka dinga samun karatun Turanci a kyauta, ka following wannan page saboda samun koyon karatun Turanci a kyauta. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.